الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، وصلى الله وسلم على أفضل خلق الله وعلى آله وصحبه ومن بإحسان والاه إلى يوم الدين وبعد. آمين. Karatunmu yau za mu tashi shu'uba ta 10 a cikin Taqiqul Munya bi sharhi Kitabil Gunya. Shu'uba da take magana akan hubbullahi wa hubbu rasulihi sallallahu alaihi wasallama, san Allah da manzansa. Wannan ita ce wato reshe na shida na goma, afuwan, shine reshe na 10 a cikin rassan imani 74. Wannan shu'uba ta zo ita ma kamar ‘yan wanta cikin ayoyi da ahadisu na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da imani ba zai cika ba sai an sami wannan rukuni, san Allah subhanahu wata'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ayoyin da suka zo da bayanin wannan shuba, aya ta 165 cikin suratul Baqara, inda Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Anan abin da Allah ke tabbata mana shine daga mutane akwai waɗanda suka riƙawa Allah kini, ma'ana kishiyoyi, suna bauta musu, suna son su irin yadda bayi suke son Allah. Sai dai Ubangiji ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, bai Musa son su ba ga waɗannan alloli na ƙarya da suke mai da su kini ga Allah. Sai dai ya tabbatar da cewa soyayyar muminai ga Allah ta fi tsanani akan soyayyar mushrikai ga abubuwan da aka riƙe su kini. Nan andad zai haɗa sawa'un kini na sassaƙa ko kini wanda ba mai bautan ne ya samar da shi ba, illa ya kuta ƙaryar cewa Allah ne, kamar Kirista da Annabi Isa alaihi salamu da Yahudawa da Uzair da kuma sauran duk wasu masu da'awar Allah ta wani Allah. To niddu duka ya shiga ciki, ba lallai sai kamar gumaka da mabautansu suke yin su da hannunsu ba. Kuma niddun nan sawa'un na Allah ne ko kuma ba na Allah ba ne, kamar Fir'auna, mutanensa sun yadda Allah ne, kuma a kancin kansa shi ma yadda shi Allah ne. Da haka kun ga shi Allah ne wanda ba na Allah ba, batacce ne a kankin kansa, kuma wanda suka bi ki suke ɗaukansa Allah sun ɓata da shi. Amma Annabi Isa alayhi salamu bai taɓa da'awar allantaka ba, bai nuna ta ba, illa sun samu kansu a cikin ruɗani da aka yi shi ba da uba ba, sai suka zaci Allah ne mahaifinsa. To shi na Allah ne, yana nan a matsayinsa da Allah ya bashi daraja ta biyu a halitta. Amma waɗanda suka ce masa Allah ko ɗan Allah, su kuma sun ɓata da wannan, su mushrikai ne kamar masu bautar gumaka, daidai wa daida. Haka zalika kuma duk wani wanda aka riƙe shi ba Allah ba, kamar masu cewa shi Ibrahim Allah ne, su ma sun shiga ciki, mushrikai ne, kafirai ne, ɗan wuta. Kamar yadda masu bautar gumaka suke ɗan wuta, kamar cewa shi Ibrahim Allah ne, ɗan wuta ne su ma, da su da masu koya musu duka, ko a ɓoye ko a bayyane. To shine Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi kafirai tsananin son Allah. Kafirai na son gumaka, amma san da suke musu bai kai san da mu'mini suke wa Allah ba. To ashe a nan sharadi ne na mumini ya zama ma ba wai mai son Allah ba, mai tsananin son Allah. Sifar imani ce, wallazina amanu ashaddu hubban, mu'minai su suka fi tsananin su. Ashe mun fahimci kenan san Allah sifa ce tawa ta muminai.
Kenan imani ba zai cika ba sai an samu me san Allah. Wannan aya tana nuna haka. Malaman tafsiri suka ce faɗin Allah ashaddu hubban, abin da Allah yake nufi da isti'malin kalmar ashaddu da sigar wato tafdili, bai ce shadidu, shadidul hubbi, ko kuma ifradin fa'ili ya zama shadidul hubbi, sai ce ashaddu domin ya nuni zuwa ga soyayya a Allah mataki-mataki ce, wani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani, a shiddar ma wani ya fi wani, a shiddar wani ya fi wani. Abu Hamid al-Ghazali ya kawo hikayar wasu masu bauta a zamanin Annabi Isa alayhi salam, cewa ya wuce su ba su san komai ba sai bauta. Bauta ta tafi da duk wani jin daɗinsu na rayuwa, ta tafiyar da duk wani tunaninsu, ba komai a cikin ransu sai Allah. Sai ke tambayar su ya aka yi ga sun bambanta da sauran mutane, sun tafi sun narke a Allah. Suka ce saboda suna tsoron azaba. Sai ce to akwai lallai Allah ya alƙawarin zai tsare ku. Yana nufin hadisi wanda manzo Allah ya faɗa, mala'iku suna zuwa su gaya wa Allah mai bayi suke. Za a faɗa masa, zai ce me suke nema, a ce suna neman tsari daga azaba, ya ce na tsare su. To sai ce ko ya zama alƙawari kan Allah, haqqun alallahi an yaqiyakumul azab. Da ya matsa gaba sai ya kuma ganin wasu sun fi waɗannan tsanani a ibada, sun fi waɗannan abin tausayi da ramewa da bushewa. Sai ya ce musu ku kuma me yasa kuka rame haka kuka tsiki? Suka ce saboda muna kwaɗayin rahama. Sai ce to kuma ya zama alƙawari kan Allah ya muku rahama. Sai tadda wasu kuma sun fi duka waɗannan, tafiyarsu ta wuce waɗannan duka. Ya ce musu ku kuma me labarinku? Suka ce abin da ya mai da mu yadda ka ganmu nan, ƙaunar Allah da tsoronsa. Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan sai ke nuna akwai matakin ibada na tsoron azaba, matakin ibada na kwaɗayin rahama, matakin ibada na tsoron Allah. To shine faɗin Allah ya fattaku nar lati wa quduhan nasu wal hijara. Wannan mataki ne gaskiya Allah ya yi umarni da shi, kuma matsayi ne na makusanta. To amma an tafiya ta tafiya fa, shine sai ce a wa iyaye fattakun, ku ji tsorina ni kadai. Kaga an aje aljanna an wuce wuta, an tafi iyaya. Kamar da wani arifi ke cewa qala li iyaya qultu bala kayfa li bil wa'd in sa'ala, qala li iyaya qultu bala kayfa li bil ahd in sa'ala. Wannan baitukan jama'a wani bawan Allah ne ya faɗe su a wani mu'tamar da aka gudanar a Asimatul Islami wa Madinatul Salami, Baghdad. Shi dai wannan bawan Allah majazubi ne da ya halarci wannan taro da ya aka haɗa manyan 'yan duniya da masananta da kuma shehunai. Ya zo ya gabatar da maganarsa ta zama daban da ta kowa, saboda shi maganarsa magana ce ya yi ta majazubai, yayin da sauran waɗanda suka yi magana magana suka yi ko ta malamai ko ta wayayyu ko ta 'yan boko, sai zama ba gidaje a cikin mutane. Saboda shi maganganunsa sai suka fita daban, suka nuna bayi da wayewa, bai ma san inda duniya ta sa gaba ba, magana yake ta majazubai. Duk mafi yawan wanda suke gun sai ya zamana aka kagu ya gama maganar da yake, saboda ta fita daga abin da aka saba sauran malamai duk irin lafazin da suke, ta zama daban a cikin mutane. To Ni wannan bawan Allah na ƙudurcewa mutum ne daga cikin mutanen Allah. Sakamakon abin da ya faru a gun, ba a tashi daga taron ba. Amerika ta yi ta harbo missile, muna cikin ɗakin taro. Ya share wani ɓangare, mu suka mutu, wasu suka fita da kyar daga ciki hannu. Muka yi ta gudu, aka shiga da mu gidan ƙasa, muka yi gudu ya kai na kilomita 3, muka ɓulla a wani gu, wasu kuma suka mutu, wasu suka yi rauni. Amma mutumin nan yadda aka tafi aka gama duk guje-gujen nan, sai aka da aka tarar da shi, shi yana kan kujerarsa bai tashi ba. Sai ya zama daban, da duk abun shi aka rena kuma sai ya fi kowa girma. A ƙarshen magana da za a rufe majalisi, wato mutamar, shine aka ba shi dama ya yi kalmar ƙarshe. To a kalmarsa ta ƙarshe ya faɗi baituka za su yi guda 6. A cikin baitukan yana cewa ƙala li iyaya ƙultu bala kaifa li bil ahdi in sa'ala. Ƙala li iyaya nan me ke nufi? Wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na ni kadai. Shine ke ce ƙala li iyaya, mana ya ce ku ji tsoro na ni kadai. Qultu bala, ni kuma na amsa masa umarnin cewa ba zan ji tsoron wani ba sai shi. Kaifa li bil adiya, zan da wannan alƙawari in sa'ala, in ya tambaye ni. To wannan shine baitin da nake yi a baitukan da yi. Amma dukan zancen dai abin da yake nuna, wanda suka guje wa saru, suka guje wa mizal, sun guje saboda ba tsoron Allah a ransu. Sai gashi ya fi kowa kima a taron. An ji wannan? To saboda akwai waɗanda suke bauta Allah bautawar so garama, akwai wanda suke bautawa Allah bautawa tsoro ga azaba, akwai waɗanda suke bautawa Allah bautawar tsoronsa shi kansa da sansa shi kansa, ba tsoron azabarsa ba, ba san aljanna ba. Shine faɗin malam zakartuka la abgi bi zalika jannatan wala attaqi naran fa antal muradu wa in kunta li maulan fa ayyatu jannatin wa ayyatu narin tuttaqa wa turadu. Allah ka sanya mu daga ciki. Wannan shine abin da suke faɗa, ashaddu hubban ai ashaddu fa ashaddu, kamar faɗin Allah inna akramakum indallahi mi atqakum akramukum atqakum fa atqakum fa atqakum fa atqakum. Mafi girman ku mai tsoron ku, sannan wanda yafi, sannan wanda yafi, sannan wanda yafi, gurgudan fi gurgudan daraja. Ashaddun nan tana nufin tafaduli, daka ashaddu hubban fa ashaddu fa ashaddu fa ashaddu, atqa fa atqa fa atqa. Dan a nuna ba daraja ɗaya ba ne a so din, ba daraja ɗaya ba ne a tsoron. Na'am, wannan yana tsoro shi ma wannan yana tsoron Allah, amma wannan ya fi wani a daraja tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Wannan kenan game da abin da muke zance kansa, shu'ba ta son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Jama'a sani shi in aka ce so dole ai bayanin nan na sha yi muku, amma ba laifi in bitarsa, saboda an waye gari wasu da suke cewa su malamai ne ma ba san so din ba. In sun tara jama'ar su sai su ce musu san Allah ko san manzon Allah ma'anarsa koyi da shi. Kaga wannan ya nuna ta malamai wasu ba su san ma'anar so ba. Shi so, wato abin da suke ta'arifin so shine ta'alluqul qalbi bil mahbubi wa mailuhu ilayhi bi jami' anwa'il hubbi as-salasati. Ta'alluqin zuciya da abin da zuciyar take so, da karkatar ƙaunar rai zuwa ga abin da ran ke ƙauna, da dukkan nau'o'in ƙauna guda uku. Ƙauna iri uku ce. Ƙauna bisa ijmalinta iri uku ce, bisa tafsilinta a wannan malami ya kai ta wajen gida 16, amma zai zama tafsilan ba ijmalan ba. Shine Ibn al-Qayyim Yana da littafi da ya bayani akan ƙauna, ya raba ta kai 16. Amma in ka koma 16 nan duka za su koma ga abu uku shine asalinsu. Na ɗaya alhubbul hanani, abin da ake cewa hananul kalbi. Zuciya takan yi soyayya ta jin kai. Akwai jin kai da yake haifar da soyayya wanda ake ce mata soyayyar jin kai. Wace iri ce soyayyar jin kai? Shine suka ce alhubbul hanani wal ka'inu bainal aba'i wal abna'i wa sa'ir zawil arham. Irin ƙaunar da take tsakanin iyaye da yayaye, yayaye ga iyaye, ko ƴan uwa ko sauran dangi. Ƙauna ce ta jin kai. Ƙaunar take tsakanin ɗa da uba ƙauna ce ta hanan. Alhananu shine jin kai. Hakanan ƙaunar uba ɗa ga ubansa ƙauna ce ta hanan. Ƙauna ta biyu shine alhubbul hawawi. Hubbul hawawi suka ce wal ka'inu bainal ajnas al mukhtalifati, shine ƙauna wadda ake samun ta tsakanin mabambantan jinsuka, kamar ƙaunar maza ga matansu, kamar ƙaunar jinsin namiji ga jinsin mace, da ire-iren wannan. Wannan shine alhubbu alhawawi. Ya bambanta da hubbul hanani. Uba yana son ɗansa, amma ba hubbi ba ne hawawi, ba sha'awa a cikinsa. Ɗa yana son ubansa, ba hubbi ba ne hawawi, ba gariza ta sha'awa a ciki. Daka uba dukkan yansa zaka ba sha'awarta, sai dai in kuma ya samu wata zamiya, saboda babu gariza ta hawa a cikin san. Soyayya ce ta tausayi, ta hanani, wanda ce take tsare uba ya so ‘yarsa, kowa ya so ƙanwarsa, ko uwa ta so ɗanta. Wannan sirrin da Allah ya gilma yake hana haka. Ta yadda da za a rasa shi sai kaga an samu abin da yake za saba wa hankali, sai ga uba na son ‘yarsa ko uwa tana son ɗanta. In an rasa wannan labulan da Allah yake gicciyawa wanda suke ce mashi hanan, sai soyayya sai ta koma ta zama hawawiya. Ta uku ita ce alhubbul ihsasi, so wanda shi ba hanani cikinsa, babu sha'awa cikinsa, san rai ne ko dacewar ɗabi'a da abu suka kawo wannan so. Shi ne alka'inu bainal hawas, sauran maɗosanai da Allah raba musu ayyuka na idraki a jikin mutum banda zuciya. Kamar misali ma tattahi nafsu min al-ma'akili, abin da rai take so na daga abinciccika, nau'in abinci, sawa'un mai zaƙi ne, sawa'un mai gishiri ne, sawa'un mai maiko ne, zuwa ƙarshen rai tana son sa, amma so ne da babu wato sha'awa ta hawa a cikinsa, sai dai sha'awa ta dacewarsa da ɗanɗano, ba sha'awa ta hawa ba, ta soyayya. Ba wanda yake soyayya da abinci sai dai so abinci. Haka ne? Wataƙil ba ku fahimci karatun ba. Abinci ba zai motsa maka sha'awa irin wadda mace za ta motsa maka ba, duk yadda ya kai da daɗi. Abinda zai motsa maka marmari, amma duk so ne. Za ka ce kana tsananin sonsa, amma son da kake mai daban da wanda kake wa matarka. An fahimci wannan? Kamar abubuwan sha masu daɗi, kamar tufofi na tsaurawa masu kyau, kamar tsirrai wanda Allah ya musu ado da ake cewa furanni da makamantansu, da abubuwan da ido ke kallo masu banƙaye. Duk waɗannan ƙauna ce ta isasi, babu hawa a cikinta. Duk kuma nau'i ne na hawa, na hubbu, duk daga hubbu suka samu. Na uku shine al-istihqaqi, wanda shi kusan yana fitowa ne daga cikin, zai zama na huɗu, amma Haƙiƙarsa daga ukun can yake samuwa, domin shi ba mutamakkini ba ne, ba zaune ke da kansa ba. Waɗancan zaune suke da kansu, a ɗabi'a suke, amma shi wannan samar da shi ake ihsasi. Da haka na huɗu ne, amma ya haifu daga ukun can. Kamar wani irin so ne wannan? Shi so ne da ba zaman kansa yake ba, zai iya gushewa, zai iya samuwa, zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa da asbabunsa, ba a ɗabi'a yake ba. Wanne ne wannan so? Wani so ne wannan? Alhubbul ihsani suke cewa, mu'amala take haifar da shi, soyayya da mu'amala take haifar da ita shine jubilatul qulubi ala hubbi man asana ila bughd man asa alaha. Kana son mutum yau gobe ka ji baka son sa, haka ne? Ko baka son sa yau gobe ka ji kana son sa, ko ka ji son ya ragu ko ka ji ya daɗu. Wanda shi ba ta'allake yake ba da jibilla, ta'allake yake da abin da jibillar ta haifar. Wataƙil ka ce, a to ai wannan tana faruwa ko tsakanin mutum da macen da yake so, ya ji baya son ta, kenan irin wannan ne. Ce a'a, ba irin sa ba ne, domin shi asalin wancan san ko ka daina wa wata to zai ta'allaka da wata, domin san a jibillar kai ki. Amma shi wannan ba dole ba ne, in babu wanda ya kyautata maka za ka yi rayuwa babu ka bukatarsa, ba ka isasi da shi, sai an motsa shi, baya samar da kansa. Saɓanin waɗancan biyu, su a halittar mutum suke. An fahimci wannan? To hikimar rarraba wannan a taƙaice na kawo, sai idan mun zo faffaɗan sharhi za mu yi shi da tsayi, saboda 'yan izala da suke cewa koyi shi ne so, ba su ma san me so ba. Shi ta'arifin so faɗi ne da shi, kuma karatu ne mai girma, fiƙihu ne mai zurfi, ba abin da ya haɗa so da koyi a ta'arifi. In ka ce so na haifar da koyi, wannan gaskiya ne, natija ne, amma ba ya da gurbi a ciki, ba ya da gurbi a waɗannan da aka ambata. Kana da mace amma ba ka koyi da ita. Kana son babanka amma ba dole ya zama kana koyi da shi ba, kuma kana son sa. Kana son abinci mai garɗi amma za ka koyi da shi ba. Ta yamma za ka yi koyi? Ba ku haɗu da shi ba a gari za balle kai koyi, kuma kana son sa. Da haka mai cewa koyi so ba ma yana buƙatar amma hankalci a mai ta'arifi ya san me so, dan bai san shi ba. Daga abin da so yakan haifar, yakan haifar da koyi, duk da ba sharaɗi ba ne kuma koyi ya zama daga so. Ana samun koyi wanda ba daga so ya haifu ba. Na sha gaya muku, ba da misali da turawa da duniyar musulunci. Duk duniyar musulunci koyi suke da turawa, kuma suka taru kullum su dinga addu'a Allah ya karya su, Allah ya fasa su, Allah ka tarwatsa su. Haka ne? Amma da sakafarsu, da yaransu, da shigarsu, da mu'amalarsu, duk ita ake ta ƙoƙarin kwaikwaya. Ka kai 'ya'yanka ma a koya maka, a koya musu yaransu, a wayar da kansu wayarwa irin tasu, ko ka ɗauka ka kai musu ma, ka biya kuɗi masu ciwo don kana sha'awar ɗanka ya zama mai tunani irin na bature. A ba ka san bature, ta ga kai shi a koya mai ɗabi'un bature, ya zo kuma ka kafin da shi yana koyi da bature, kuma ba ka san bature. Da ga muke gaya wa izala, za ku iya ta koyi da annabi ba kwa san sa, yadda ake ta koyi da Amerika ba a santa. Kar ku ruɗe mu da wannan, ku fara lalubo so ku sa a ranku, sannan koyin ku ya burge mu. Amma mu mun ga koyi da yawa da ba su ta yi irinsa kuke da ma'aiki. Musamman kuma karatu zai zo a ƙarshe, zan tafi da ɗan sauri saboda lokaci. Akwai karatu da Auliya'u ya sa mun, to zan baka gayan kasa ba, amma da sa ɗazu da ka samun wannan, na ka samun karatun wani mutum, ban san kowa ba, wani ya gwanin karya hula mai dogon gemu fari. To wanda da ka samun, domin ai ya dace da karatun da nake yanzu. Mutum ne ya kai yana kan ɗaukar kansa malamin hadisi, har ma yana ta shaguban cewa mu masoya ma'aiki ma ba mu san hadisi ba. Yana ta tunƙawo ba a bincike, ba a bincike. To amma lal asafi abin da yake magana kansa ya fi kowa buƙatar a mai binciken dan shi bai ba.
A biya musu kara inda ragowar lokaci zan sa ya faɗa don mu bashi amsa, don kar abin da ya dace da abin da muke ciki. Ɗazu ya je samun karatu ya kurkure ya samu wannan a ciki. Nake za a ƙarshen ba da misali da shi. An ji wannan? To duka waɗannan nau'in soyayya, sawa'un uku waɗanda suke asaliyai ne ko ta hudun da ta zama far'i daga ukun can, in muka duba faɗin Allah cikin aya ta 24 suratul Tauba, ta haɗe duka jinsin soyayyan nan guda uku da far'insu na huɗu. Faɗin Allah, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ya haɗe duka wannan aya, ta haɗe duka. Sai mun zo tafsiri in Allah ya kai mu. Da haka ya zama hubbul hanani shine wanda ba gariza cikin sa bashariya ko gariza a hulqiya, ba sai bashariya, dukkan mahaluki mai rai. To ka iya shigar da abin da ya far'antu daga gare ta, wanda ita kuma aya hurrimat alaikum ta haɗe su. Nan Allah ya faɗi aba'ukum, abna'ukum, ikhwanukum, ashiratukum, a azwajukum zaka tsallake ta, dan ita waccan soyayya ta bambanta da waɗannan. To in ka ɗauko hurrimat alaikum matukum, za ta fito ma da sauran rassan da suka ɓata a nan: ummatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-radha'i, zuwa ƙarshen ta. Wannan kenan. To idan kuka ɗauko tsuyina lin nasu wubu shawati minan nisa'i, to wal banina zaka aji duk ragowar waɗannan su kuma a far'i na biyu suke, minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl musawwama zuwa ƙarshen ta. To wannan hubbi ne hawawi, wancan hubbi ne hanani. Faɗin Allah subhanahu wal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. To shine ma'anar hadisin jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asa'a laha. To a rubutun da zan yi, wanda ne alƙawarin Allah da zan yi a nan gaba in Allah ya ara lokaci, hadisan da ba su inganta ba a isnadi amma sun inganta a ma'ana, har sun fi wasu da isnadin nasu ya inganta alaka da annabi, wannan na daga ciki. Malaman hadisi sun soki isnadinsa, amma ma'anarsa ba za ta soku ba. Jubilatul qulubu ala hubbi man asana ilaiha wa bughdi man asaa laha, hadisi ne sahihi a ma'anarsa, ko da ya zama a gunsu da ifi a isnadinsa. Kuma akwai hadisan da yawa da suka da ifi a isnadi sahihai a ma'ana, akwai kuma waɗanda suke akasi, akwai su da yawa isnadinsu sahihi da ma'anarsu da ifiya, ko kuma isnadi da ifi ma'ana sahihiya. Kuma ya kamata irin waɗannan hadisai a dinga ba su haƙƙinsu, domin kamar da na gaya muku hadisin udulubin rizqa min khabayil ardi, nace mu'jiza ce ma a ciki, malaman hadisi suka ce da'ifi ne, shi kuma ga sha ƙunshi mu'jiza da take da tabbatar da manzancin manzon Allah. Daga za a yi watsi da wannan sukan nasu, wato ingantar hadisin a aikace tafi ingantarsa da wane da wane sun ruwaito ko a yi sanadinsa da wane. Annabi ya ba da labari a lokacin ba haka waƙi in duniya yake ba, ya ba da labari da abin da zai faru bayansa da shekara 1000 kafin arziki ya koma khabayalar da daga zamanin rayuwar manzon Allah an ci zango ya kai shekara 1000. Da haka wannan hadisi ko malaman hadisi sun ƙi ko sun so ya inganta, domin waƙi ya inganta shi. Kamar da ko sun inganta hadisi waƙi ya musa shi za a yarda shi. Wannan abu ne wanda ko da wasu suna jin nauyinsa su gane shi ne mafita, domin idan ba mu yi haka ba za a wayi gari kenan annabi ya ba da labari da abubuwan da ba haka suke ba. Ka gwammace kenan a kuɓutar da rawi a soki annabi. To wannan usulubi an san na suwaye, na Banu Umayya ne. Mu kuma yanzu mun zara takobin fanzuru kai ba ta khalifu nufi ma ba za mu mai da shi ba har sai an yi abin da Allah yake so ko mun shahada.
Amma ba za mu gushe ba muna daga shi sama wannan kan sakali muna kai tsara. Fanzuru kai ba ta khalifuni fihi ma. Wannan kuma musibar ita ce da Sham aka zauna aka yi tsara ta. Musulmi ko su gane ba suke dafa mata. Allah ya ganar da al'umma. Amin. To wannan kenan. Dan haka jama'a, abu na gaba game da mas'alar so, mu sani shi so ba zai zama cikakke ba illa idza kana tamman min tarafayil muhibbi wal mahbubi, sai so ya zama cikakke ta bangarori biyu. Dole so ya zama ta bangarori biyu kuma cikakke, ta ɓangaren abun so da mai so. Ko a Hausa ana cewa son maso wani wahala. In so ya zama daga ɓangare ɗaya zama wahala, sai so ya zama daga ɓangare biyu, mai so da abun son duk suna son junansu. Allah subhanahu wataala ya ishara ga haka cikin suratul ma'ida aya ta 54, inda yake faɗa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To kun ji irin soyayyar da ake so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wanda duk ya bawa addininsa baya, Allah ya ce to zai zo da wasu mutane ga sifarsu. Sifarsu ta farko yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ta biyu azillatin alal mu'minina, ta uku a'izzatin alal kafirina, ta huɗu yujahiduna fi sabilillahi, ta biyar wala yakhafuna lawmata la'im. In wannan suka haɗu to zalika fadlullahi yutihi man yasha. An samu cikakken falala, Allah ka ba mu. Za mu zo tafsiri duka wannan karatu ne babba, da haka wannan tafsiri ya gujja a yi shi nake ki ina ta ja, saboda ni na san abin da ya kunsa. Mas'ala ce mai girman gaske za mu shiga. Da Allah ya mana numfashi aka fara ta ba san da wa za a gama ba. Karatu ne babba. To amma rukunin mahallu shahida a ayar yuhibbuhum wa yuhibbunahu shine alhubbul mutabadalu, so yadda ake musayarta daga muhibbi zuwa mahbubi, daga mahbubi zuwa muhibbi, ita ce soyayya cikakka. Abin da yasa na da jawo wannan da ambato kuma ina faɗarsa da manyan babbaku, saboda na ji hatta waɗanda suka naɗa kansu suka ce su ne malaman ƙarshen zamani, su suka san sunna, su suka iya, wanda duk suka wuce ba su san komai ba, ba su san wannan rukunin ba. Domin dai abin da suka rubuta ma irin rududi da suka yi min, suka ce me suka rubuta? Suka ce al'ibratu fil hubbi takunu bi hubbi Allah ta'ala lil abdi la hubbi al abdi lillahi. Yana nan wannan a cikin Tufatun Nasbi as-Saniya shafi na 82. Haka suka rubuta. Suka ce ita izina a gun soyayya ana izinar san Allah ga bawa, ba san bawa ga Allah ba, wannan bai da wata ma'ana. Kawai in Allah ya so ka ba sai ka so shi ba kai. Haka suka rubuta, yana nan a Tufatus Saniya ko Tufatun Nasbi Saniya shafi na 82. Kun ga dole a daga murya babba, tun da gashi manyan malaman ma ba su san wannan ba, gurin gunduman ma ba su sani, mujaddidan masu inganta sunnar, masu yarci shirka, masu hana ibadatul ibadi ila ibadati rabbil ibad, ga su ma ba su san wannan rukuni ba. Alhubbu la yakunu hubban tamman illa idza kana mutabadala min jami'i tarafai alhubbi, almuhib wal mahbub. Haka Allah ya tabbatar, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To wannan shu'ba jama'a, ko da ke ba sai mun tsaya ba tsawaita amsa kan a wannan kuskure da suka yi ba, tunda a cikin muqaddima ta biyu shafi na 45 zuwa ƙasa na yi bayani kuma mun karanta da kuwa ka ne. To wanda bai ji amsar ba ya nemi kaset ko ya sai littafin ya duba muqaddima ta biyu shafi na 45 zuwa ƙasa, zai ga amsar da na ba su kan wannan. Da haka ba sai mun maimaita ba. Mahimmancin shu'ubar ƙaunar Allah da manzansa ba ƙarama bace jama'a. Zan iya ce muku ƙaunar Allah da manzansa, musamman ita ƙaunar manzo, ita suka fuski, ba su fi faɗa da ƙaunar Allah ba. An ce ƙaunar Allah ba su fiye damuwa ba, rigimar su a ƙaunar manzan Allah ne.
Domin a garin na zama malamin da ƙaunar manzo Allah ta dame shi, ya tsane ta, ya ce shi fa sai an gaya masa ayar da ta ce a yi wannan aiki, fashi bai gani ba a matsayinsa na Alaramma daga Bakara zuwa nasa ba inda Allah ya ce mai so annabi. Kaga kenan me kenan me amsa shi fa ba inda Allah ya ce mai. To shi kuma inda Allah bai ce maka kai abu ba, to yin sa guluwi ne, ƙari ne addini. An samu a garin nan malamin da wasu ke cewa malami ne ya iya faɗar wannan, shi bai gaba inda Allah ya ce a so annabi. To don haka dole mu ji hankali a san cewa san gaba yake da komai, sannan gaba yake da sallah, gaba yake da azumi, gaba yake da hajji, gaba yake da zakka. Wanda suke cewa su ba su ga inda aka ce ai ba, to shi kuma agun Allah gaba yake da komai. A Sudan na yi wannan muhadarar a jami'a Ifriqiya a gaban daktoci da profesoshi da ba za su kirgu ba, kuma na ba da cigiya cewa inda gyara a cikin manyan da suke kewaye da gunnan, da Allah kar in bar Sudan ba a gyara mun ba. Dukkan manyan waɗanda suke gunnan daga Dr. Fulan sai Professor Fulan suka yi shiru da yake tabbata sun yadda da abin da na faɗa. Ashe magana ce wadda ka iya cewa ijma'in duniya ya haɗa kai, domin hujjata akan cewa soyayyar annabi gaba take da koyi da shi nesa. Hujjata akan wannan faɗin Allah tabbata da abi lahabin wa tabba ma a gani anu malu ma kasaba, tare da wannan tsinuwar, amma soyayya ta ɗan ƙanƙanin lokaci da ba ta ɗore ba kuma ta yanki zamani mai tsayi aka yi ta zamani ƙanƙani, girmanta ya sa bai taɓe ba da yin wannan, sai da ya tsinta a gaba. Soyayya ce ta ɗan ƙanƙanin lokaci ya gwada ta, ta yanki ya akasta ta zamani mai tsayi ya mutu a kai, amma Allah bai manta masa ita ba don ya nuna girman soyayyan nan. Sadda Uswaibatul Aslami ta ce an haifi shugaban halitta, murna ta ɗiba Abu Lahab ya ce na ‘yanta ki, shi kuma duk Litinin Allah ke ‘yanta shi daga azabar jahannama. Yana Buhari yana Muslim. Allah ya ce ma du'aul kafirina illa fi me, duk ibadar kafirai ba a karɓar ta, amma banda soyayya an karɓi soyayyar kafiri. Ka gaya min wani aiki da Allah ya karɓa daga kafiri ba soyayya ba. To ka gani, kai kuma kana ce a ina aka ce a yi ta. Kun ji wannan? Jama'ar ma'aikin Allah, malamai sun ijma'i akan wajabcin soyayyar manzo Allah. Dan haka ne ma Muslim yayi mata babi mai suna wujubu mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan da kusan dukkan waɗannan manyan malamai tare da mu suke. A Muslim akwai babi mai taken wajabcin san manzon Allah, aksaru min al-ahli wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in. Haka Muslim ya kira babi, wajabcin ƙaunar manzon Allah fiye da iyali, fiye da ƴaƴa, fiye da iyaye, fiye da kai, fiye da dukkan mutane. Muslim ya ce wa idlaqi adamil imani ala man lam yuhibbu hadhihi al-mahabba. Wa idlaqin nan, wannan jarrar, wannan kisar ta idlaqi da me ta ta'allaka? Da me ta ta'allaka? Ku gane magana babba ne. Waw ɗin nan da madubi alaihi menene? Ana cewa idlaqi ne kisra, to magana ce a gun shine muta'allaqinta wujubu idlaqi adamil imani ala man lam yuhibbahu hadhihi al-mahabba. Haka Muslim ya ce wajibi ne duk wanda bai wa annabi irin wannan soyayyar, ya so annabi fiye da kansa, ya so annabi fiye da matansa, ya so annabi fiye da 'ya'yansa, ya so annabi fiye da uban da ya haife shi. Ya ce wajibi ne a iɗilaƙin rashin imani kansa, dole ne a ce masa mara imani. Ku duba Muslim za ku gani sunan babin kenan mai tsayi haka ya tsawaita sunan.
Ya ce babu mahabbatin rasul kawai, amma sai da ya ja numfashi saboda me? Kar wasu zo su shiga cikin rigarsu su buya yadda ake yau. So na annabi sallallahu alaihi wasallam ba so yadda kake kaga dama ka san masa ba, annabi ga naka. A a sayyidina Umar Allah ya da shi ya zaci ana irin wannan san. Yace da annabi, ya rasulullahi, ina son ka fiye da komai sai kaina. Annabi ya ce baka cika mumini ba. Sai da ya tuba ya gyara, sannan annabi ce al'ana. To ba yadda ka so za ka san masa iya makin da ka so ba, yadda Allah ya umarci a so shi. Shine nake faɗa a bakan damiyar da na mai, mai duka shi ya umarci a so shi, a ji shi, a bi shi cikin ayyukan shi, a ƙaro da begen shi duk zamanin shi, mu ko ɗan fare mai ya kai mu gaba. Ya Mustapha, gani na zo gare ka, ka duba idona da yin kyautayinka, har yaushe ne za na ganka bigenka, ƙwayar ido na tana ta zuba. Ummatu ama mu gode ma Allah, mun tabbata bai nufinmu da zilla, tunda ya samu cikin wagga hala na san ma'aikinmu ba mu kishi ba. Duk wanda ya kishi koyar rage shi cikin matsayi nasa ko ya faɗe shi da ‘yar magana ba ta dace gare shi, kai tafi ba za ya sha kausara ba. Zai ga bala'i cikin rayuwarsa, za ya wulaƙanta gun ‘yan uwansa, zai yi nadama cikin ayyukansa, a dukkan shirinsa ba zai nasara ba. Ya Mustapha, gani na zo gare ka, ka duba idona da yin kyautayinka, har yaushe ne za na ganka bigenka, a ƙwayar idona tana ta zuba. Wallahi da na rubuta ta naje da ita rauda, nemata ne na rasa. A Madina na rubuta ta, kuma da na shiga rauda na fito na neme ta na rasa. Zuwa yau ban ƙara ganin ta ba. Da Hausa na rubuta ta, na shiga ranar da na fara zuwa rauda, na je da ita a matsayin gaisuwa ta neman ison shiga, kuma aka nuna an karɓe ta domin an raba ni da ita, dan ban fito da ita ba. Na shiga da ita kuma na fito ba ita. Saboda haka masu ganin soyayyar mu ga annabi ta yi zurfi, alaƙa ce ta yi zurfi. Tun da dai irin mu ma kan yan kuci ku ba mu rubuta baituka mu je gaban annabi ya cire su daga aljihunmu. Haka dole a ga muna zarmewa, kai ma ka taho. Kuma da ka ga abin da muka gani, da ka yi abin da muke. Law shaidata ainaka min husna lillazi ra'awhu lama wallaita anna li ghairina. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa da kusanci da shi sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar ma'aiki, wannan babi yana cikin Muslim. To mu koma cikin babin kuma mu ga me ya zuba a ciki. Ma ga hadisi na 641 a cikin Bukhari kenan, babin alhubbu fillahi sunan da Bukhari. Hadisi na 69 a cikin Muslim a wancan babi da muka karanta, da waninsu sun karɓo daga Anasu ɗan Malik ya ce la yu'minu abdun hatta akuna ahabbu ilayhi min ahli wa mali wan nasi ajma'in. La yu'minu abdun, babu wani bawa da zai zama mumini hatta akuna, sai na zamo ahabba ilayhi, mafi soyayya zuwa gare shi, min ahlihi, daga iyalansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa nasu ajma'in, da dukkan mutane. Kana koyi da iyalanka ko kuna yi ku? To ku amsa min bakwai. To ca suka koyi ne so, suna koyi da iyalinsu? Idan koyi ne so, me yasa za a ce min ahlihi, ahabba min ahlihi wa malihi? Akwai mai koyi da kuɗi? To aka ce sai ka fi son, sai ka inji annabi sai ka fi so na fiye da kuɗi. Ana koyi da kuɗi? Ashe ba batun koyi ake ba, maganar ta'allukin zuciya ake. In kuma ka gana koyi da kuɗin ka, to ga mana da yaya. Wannan sai ajma'in, sai ya fi so na kan dukkan mutane. Kana koyi da dukkan mutane? To ashe ba magana koyi ake ba, magana ake yi ta zuciya ta rataya, ta tafi, tunani ya ta'allaka ya tafi. San da yake adifar da kake ji game da 'ya'yanka, adifar da kake ji a zuciyarka game da dukiyarka, game da matanka, game da sauran mutane ko waɗanne iri ne, da sauran jinsin soyayyar da na faɗa a baya, rabe-rabanta, Ji dukkan yau annabi wannan soyayyar da ƙari, to sannan ka zama mumini. Amma mutumin da za a zo a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hatta la yaqa min salati shay'un, ya ce ni fa, wannan ya tabbata bai da rabo a soyayya ko karfan fana. Domin ni na ji a cikin Allah sunna wanda ya ce wai daga laifin da la'ilu ya ce ai ta salati har kan a rage komai, wai sauran mutane kuma fa. Wai idan mai dala'ilu shi baya son ai mai, ya zai ci ba a bakin mutane ya ce Allah duk ya ɗau salati ya ba annabi, sauran mutane a haramta musu. To inda da ka so shi fiye da kanka ba za ka yi wannan tambayar ba. Da ka fi son kanka a kansa shine wannan tunanin ya zo ma. Amma inda ka so shi yadda aka ce, ba za ka gane ma an ba shi cewa kai ba a baka ba. Ai yankan uwa ya ishi tayi. Kuma komai uwa ta ci a uwar hanjin je masu magana, jariri a mamaye kan sha. In kuma duk baka gane wannan ba, ko ma kissa Isra'i da Mi'raji, duk wanda zai shiga aljanna a ƙwarya aka kawo mai a nono ya sha shi. Nono ne a ƙwarya ya sha, amma mu ya sha ba nono ba. Ashe duk abin da aka bashi mu aka bawa. Sani ne baka yi ba, dan baka san sa baka san shi ba. An fahimci wannan karatu? Saboda haka soyayyan nan ita ce a bisa ta'arifin da na yi muku nan, to ita Allah da Annabi suke nufi. Duk malamin da ya muku ta'arifin soyayya ba wannan ba da na yi muku, a lahira za ku tashi kuna marun juna ku da shi. Domin za a tabarra allazina tubi min allazina taba'u wa ra'awul azaba, wuta ta tabbata. Wata qadda bihimul babur bas, taqadda bihimul asbab. Wa qala allazina taba'u, yan kidan ki na jiyo. Wannan nake tausayawa matasan da nake ta kira, ku rabu da su, su sana'a suke. Kai kuma da kaje suna batar da kai, kai me kake? Mutum ya ce maka kaka so annabi, amma ta hikima ya tunda ya ce maka ba ayar da ta ce, ce ayar da kai kaka so, tunda aya bata ce ba, waye ce? To shi sana'a yayi, kai ne abin tausayi. Shi ma dai abin tausayi ne, amma dai shi misali dai ya ci tamanin duniya aiko. To amma shi mabiyin da ya kabbara fa, zan sa muku a nan kasa ɗin da Auliya Ullahu ya samu ɗazu. Wai malamin na yana ana tambayarsa, na san dai ce gwaban da yake da ni ne akan iyayen ma'aiki, yana cewa waɗannan masu hayaniya suna cewa iyayen annabi ‘yan aljanna ne. To mu abin da muke gaya musu, wannan abu mu babu ruwanmu, abu ne da Allah ya faɗe shi, ‘yan wuta ne. A dai ƙarshe yana cewa in za a iya kore hadisin manasu a kore hadisin in an isa, sai kabbara. Wai iyayen ma'aiki yake cewa ‘yan wuta suna kabbara, za ku ja ciki. Yana ce musu iyayen annabi ‘yan wuta ne, maimakon kaddara su ne kamata yi kai kuka. Domin me? Hadisin da ya karanta na Muslim da ya ce annabi ya nemi gafara ga mahaifiyarsa, an hana shi, an ce ziyarce ta, ya je, da ya je me yayi a kabarin kuka aka ce yayi. Su makaryatan kansu abin da suka ce cewa suka yayi kuka, ba zuwa ya dinga rusa kabbara yana zaginta yar wuta yana murna ta shiga wuta ba. Amma nan za ku ji kabbara suka ya tabbatar musu yan wuta ne, daɗi ya ishe su suka gunza kabbara. Kun tabbata kin annabi ya tabbata ko ba ku tabbata ba? Shi yasa muke gaya wa matasa da yan salafiya suka jawo, wallahi ku tuba, bari za a sa za ku ji abin da za ku yi kuka in kuka ji. Dan musulmi da yake ashhadu anna Muhammadar rasulullah ake cewa iyayen annabi yan wuta ne na kabbara kamar an ce iyayen mai tatsi ne. Iyayen da suka bi manzo Allah ke cewa yan wuta daɗi ya ishe shi, tunda dai kabbara in ka kabbara nishadi da jin daɗi, wani abu da kake so ne ya tabbata. Aka ce yan wuta ne suka ce Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirye su, Allah ka tsare mu. Za ku ji, bari mu tafi da sauri ma dan kar in cinye lokacin namu. Allah ka mana magani. Jama'ar maki, waɗannan ayoyi an ji ko? Sayyidina Umaru, hikayen nan tana cikin Muslim, a ba Muslim ba, afuwan Bukhari, tana cikin Musnad na Ahmad. Ya ce na fi son ka fiye da kowa in ban da kaina. Annabi ya ce masa mi baka cika ba sai ka fi so na kan ranka. Ya ce ya Rasulullah, na fi son ka fiye da raina. Ya ce al'ana an yi ko bai ba?
Kuma kun san Muslim da Bukhari sun ruwaito daga Anasu dan Maliku, imami ya ruwaito Maliku dan Anasu da Ibnu Abi Shayba da Ahmad dan Hanbali, Abu Dawud da Tirmidhi, Baihaqi da wani su, hadisin Abdullah bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari. Wani balaraben kauye ya zo gurin manzo Allah ce, ya Rasulullahi, yaushe za a alkiyama? Sai manzo Allah ce, ma za a dattala me ka tanadan mata sa'a? Qala ma adattu laha kabira salatin wala siyamin illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Ban tanadi yawan sallah ba, ban tanadi yawan azumi ba, kawai son ka na tanada. Ina son Allah, ina son ka, shine tanadin da na yi. Yawan sallah ba koyi ba ne da annabi, yawan azumi ba koyi ba ne da annabi. Da ya ce bai sallah da yawa ba, bai azumi da yawa ba, me yake kenan? Kaga ba magana koyi yake ba. Yace ya tanadi so, annabi ya ce a yawan sallan ne so ba, ai koyin shine so. Kaga wato har annabin ma suna gyara mai bai san so ba, domin da ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban tanadi yawan sallah, ban tanadi yawan azumi ba, san ka na tanada. Shi annabi ya yarda cewa yawan sallah daban, san sa daban. Dan cewa yayi me? A koma cikin Bukhari za a gani, a koma cikin Muslim, amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi me ya ce mai? Almar'u ma'a man ahabba, kana tare da wanda ka so, haka ya ce masa. Anasu ya ce ma ra'aytul muslimina farihu bi shay'in ba'da al-islami farahahum bidhalika. Ba wani abu da taba gani ya faranta wa musulmi bayan shigar su sahabbai, bayan shigar su musulunci, irin wannan albishir da annabi cewa duk mai son abu yana tare da shi. Ya sa muke ga ayan izala, ko za ku yi sallah har goshin ku ya fashe, ku yi ta azumi har ku bushe ba raguwar ruwa a jikinku, duk abin da za ku yi na ibada in ba so ba za ku zama tare da annabi ba. Dan ga wannan ya ce shi bai da yawan sallah amma yana da yawan so, annabi ya ce muna tare. Sai ya ce da annabi ina da yawan sallah da yawan azumi amma ba na son ka wallahi. To ai shi zai na Umar ma ba zan ce ta sai na Umar za a ba, shi bai cewa baya so ba, cewa ya fifita kansa. Annabi ya ce ina baka je ko ina ba, amma kaga wannan annabi bai kwabe shi ba, saboda shi matsalarsa annabi ya san zai iya sa baki in dai yana farillar, to dan baya yawan nafilfili annabi zai sa baki. Yace ban da yawan sallah, ban da yawan azumi, ya ce kana so na je to muna tare. Amma wancan da ya ce ai ya gaza a so, ya ce sai ka cika. Wannan da ya gaza aiki ya ce ba komai, ko ka ki ko ka zo. Wannan yana Bukhari yana Muslim. Ba muna sukan aiki ba, ma muna son mu aje komai a mahallinsa. Abin da yake lamba ta ɗaya zama ta ɗaya, na lamba ta biyu ya dawo na biyu. So ita ce lamba ta ɗaya, ko ka yadda ko kakka yadda. Amin. A wata riwayar kuma ita ce a wani balaraben ƙauye ya zo ya ƙura annabi ido, ƙurr baya kifta. Annabi ya ce me haka? Ya ce Rasulullah, ina tunanin almar'u yuhibbul qauma wala ma yalhaq bihim, ina son ka amma ba zan kai matsayinka ba, iyaka ta da kai duniya, a lahira ban isa in je inda kake ba, shi yasa nake kosar da idona da kallon ka kafin mu rabu yanda ba zan kuma ganin ka ba. Sai annabi ya ce mai anta ma'aman ahbabta, ai muna tare, kana so na to muna tare. Wannan kuma shi ma hadisi ne a cikin Bukhari, yana cikin Musnad, kuma kamar da Ahmadu ya rawaita da Bukhari ta kan Ibnu Abi Mulaika cewa an zo da Nu'aymanu, na sha karanta muku wannan. Yau ya zo a zo da shi yayi wannan abu a mai haddi, gobe yayi wancan, asabai suka tsine mai albarka, kai dai Allah ya tsine ma. Mai annabi ya ce musu la tal'anhu, ya ce da mai tsine kakka kuma la'antarsa, fa inna yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana so na. Da Allah kuna ganin ayyukan da za a yi haddi kansu koyi ne da annabi? An zo da shi ana mai haddi, yana koyi da annabi, za a mai haddi. To amma kuma annabi ce na so na, a daina tsine mai. Amma fa kan kumanta an zo mai da waɗanda su kuma suke ta yawan koyi da shi ba sa son sa, ya ce su ne sharru muntazarin yuntazaru. Yace sallar su ta fi ta kowa yawa, in kaga tasu ka raina taka, azumin su yafi na kowa, in kaga nasu ka raina naka, ga qira'a da kakala sun iya, in kaji tasu ka raina taka, in suka jere suka like suka bammanne suka makalkale suna qira'a. Amma ya ce me sharru muntazarin yuntazar, don me babu su a ransu, ba masoya ba ne. Eh, tsananin ibada ce sharru muntazarin. Yace kuma da zai haɗu da su ma sai ya musu kisan adu da samudu. Da aka kuta makalkalewa, amma in ba soyayya dai ga abin da annabi ya faɗa, ka zama sharru muntazarin yuntazar. Wannan kenan, in za mu kawo su da yawa, amma za su zo a taƙi kulmuniya da izinin Allah. A nan abin da nake cewa, muna son lalle mu jaddada mutane koyi da annabi dole ne, amma kuma su sani sansa gaba yake da koyi da shi. Shine kawai karatun, so gaba yake da koyi.
Koyi dole ne, amma so gaba yake da shi. Kun gane wannan? Kuma hadisan da yawa in mun zo wajen sharhi zan ambaliyar da hadisai. Allah da amin. To kan in wuce in sa muku wannan kasin, dole in karanta in jaddada muku san annabin, kuma ko ka so shi sai ka hada da rassan. Man ahabbani wa abba hazaini wa abba abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm al-qiyamah. Sole dole sai an hada da rassa. Wanda ya so ne ce ya hada da san waɗannan nuna Alhassan da Husaini, waɗanda Yazid ya datse kansu, baban sai ba ɗaya guba ya sha ya kashe shi. Da haka ba shiri tsakaninmu. Ya ce wanda ya so ni ya nuna Alhassan, ya ce ya so wannan wanda baban Yazid ya bawa guba ya sha, ya nuna Al-Husaini wanda ɗan ci kuma ya datse mar kai. Ya ce ko an so ni sai an so wannan da wannan, an so babansu da babansu, sannan a haɗu da ni. Wannan dole mu gaya duniya, ko za a yi daga-daga a yi kilishi da mu. Wallahi wanda ya ba wa Alhassanu guba ya sha, wallahi ba zai haɗa inuwa da annabi ba. Wanda ya datsa kan Al-Husaini wallahi ba zai haɗa inuwa da annabi ba. Wannan dole a santa. Sannan hadisin Tirmidhi na nan, Dabarani, Hakimu, Baihaqi na Ibn Abbas, ayyubulla lima yaghazukum min ni'amihi. Ku so Allah saboda abin da yake baku na ni'imomi. Wa aibuni bi hubbillahi, ku so ni saboda san Allah. Ma'ana san Allah ba zai cika sai an so ni, in ji annabi. Wa aibu ala baiti bi hubbi, ku so ahli baiti saboda so na bai cika sai an so su. To dole a san wannan. Da haka duk sanda kake wa annabi, duk iya sunnan ka ba san Ahlul Baiti, aikin banza kake. Duk da za ku ga cewa sun soki hadisin, eh sun ce wa bai inganta ba, to shikenan, eh ai dama haka suke kullum. Abinda nake faɗa a nan, mu abin mamaki su yadda da hadisin ba su soke shi ba, domin dai su kashe su suka yi. Haka ne shugabansu da suke ce Allah yarda da shi, kowa ya san me matsayinsu. Daga ya kira su ya sa a hau minbari a kukunduma musu ashar kamar da kowa ya sani. Kowa ya sani a littafin mu yake, ba mai Musa wannan sai dai zagan yana littafin gidanka. Zai hau minbari ya sa a kira su a kukunduma musu zagi su ta kuka. Daga ƙarshe ya kai musu har Madina a shararin da yake tsayawa akan annabi ya dinga surfawa na Fadima da sai zagi. Idan Imamu Hassan ya ƙi fitowa yana jiran a gama huɗu ba ya fito ya tura har gida ya ce a taso ƙiyarsa a kawo shi zuwa ji. An yi wannan duk yana littafanmu. Su kuma ake cewa radiyallahu anhum, ake zagin mu akan muna nasihar a girmama annabi. Ya faɗi waɗannan reshe ne a jikinsa. Ba magana ake taka haɗa su da waɗancan ba, shi ma sai ya so su zai zama mutum. Bai so su ba, wani daga zagi, wani guba, wani kisa, ana ta maula da kai tun daga Karbala har Sham. Wallahi wannan tawaga ce ta ‘yan wuta, duk rundunar da take bayanta, ko ta jiya ko ta yau. To in kana Musa wannan, ga Minhajul Bid'a, ka koma juz'i na 7 shafi na 137 ka gani inda shaihinsu ya ce kashe alil baiti da ƙin alil baiti da zagin alil baiti ba laifi ba ne, aikin zaɓaɓɓun sahabbai ne da tabi'ai, yana nan rubuce a ciki. Amma saboda munafincin malamai, Shehul Islami suke kira wanda ya wannan magana. Mu muke fuskantar barazanar shi'anci saboda wannan magana da muke akan butanci da aka yi ƴaƴan manzon Allah. Ka ce kashe ƴaƴan manzon Allah, zagin ƴaƴan manzon Allah, kin ƴaƴan maka rubuta wannan, ka ce aikin zaɓaɓɓun sahabbai ne da tabi'ai, yana cikin juz'i na 7 shafi na 137, kuma ya kawo shi a sama da 10 saboda ya san ba abin da za a yi. Amma yau kaddara ta muƙabili ka ce kashe sayyidina Abubakar, zagin sayyidina Abubakar, kin sayyidina Abubakar aikin zaɓaɓɓu ne, ka ga hauragiyar da duniya za da hargo da duniya za ta yi. Ba muna halattawa ba ne, amma wai muna son a gane, dan a gane abin yadda barnar ta tafi. Inda za ka juya ta a wani ɓangaren yanzu ƙari zai ya mutse. Mu tun da muke karatuttukan nan kare sayyidina Abubakar muke, kare martabarsa muke, amma ku duba zagin da nake sha akan ɗarafin nan da annabi ne ya ja layi ba ni ba.
Kuma barnan nan kowa ya yadda an yi, ba wanda ya musa ta yau. Amma dan me nake wannan kiran? Ake ga a har rikitsa ta zagi na, wata na yi bakin jini, ai maganin wannan yunkuri na gyara. To kuna zaton ina tsoron bakin jini? Na yi dan farin jini? Kuma ku da kuke goyawa maƙiyan annabi ba da suka kashe 'ya'yansa suka ba su dafi suka sha, kun yi wani farin jini da ya fi nawa? Ko a gani a ido Allah ya bani lafiyar da bai baku ba, kuma suturar da ya mun bai muku ba. To kuma wallahi tallahi sai mun je lahira za ku gane bambanci na da ku. Ku ta dafa wa munafunci, amma wallahi tallahi karkuki. Kuma ku daina bin wasu waliyai, ƙarya kuke. Dan na maimaita muku, waɗannan su ne waliyan da ba shakku kan wilayarsu. Waɗannan su ne waliyan da ya kamata a kare, ai gaba da mai gaba da su, a ƙi mai ƙin su. Ba Shehu Tijjani ba, ba Shehu Abdulkadir ba. Da Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir duk kyakkyawan zato ne na ɗasu, ba nasi kan ɗayansu. Waliyai ne da kyakkyawan zato. Don haka Alhassan gaba yake da su, Sayyidina Husaini gaba yake da su, ‘'ya'yansu waɗanda aka kakkashe gaba suke da waɗannan. Kuma da waɗannan ake gayawa abin da ake faɗa waɗannan waliyan, ba za ku yi wannan abin da kuke ba. A ce zagin Shehu Tijjani ko zagin Shehu Abdulkadir ko ƙinsa ko kashe su ma, a ce ba komai ba ne, aikin nagari ne, da ba za ku shiga rundunar kuna wannan shigantakar da kuke ba. Kuma ba ku faɗi cewa ƙarya nake ba a rubuta ba, amma kun ce a yaƙe ni ina taɓa sahabbai. Ibnu Taymiyyah ne sahabi? Da ya ga wannan annabin, ni ina rigima ne da abin da Ibnu Taymiyyah ya dasa na kin Ahlul Baiti. Da haka munafukan yan dariƙa da suka haɗu da yan izala a kaina su sani ba kowa suke karewa ba. Ibnu Taymiyyah su fito su bayani na gaskiya cewa ina zagin Ibnu Taymiyyah, wannan haka ne. In dai faɗar gaskiya zagi ne, ga ta ina yi, kuma ba zan daina ba. Sun ce addibu auladakum ƙarya ne. Annabi bai ce a raini 'ya'ya kan sansa da son 'ya'yan gidansa ba, bai faɗa ba, shi ma sun ce ƙarya ne. To da yadda za su yadda dama ya ce a ga muƙaddima nan na kawo muku shashin maganganun su kan 'ya'yan nasa. Sun ce jahilai ne, sun ce makwaɗaita ne. Na Fadima da munafukai take kama. Sayyidi Ali abokin kafirai. Inni taraktu fikum thaqalain ma anta massaktum bihi ma lam tadullu ba'di kitaballahi wa itrati. Ibnu Taymiyyah ce ai wannan hadisi bai inganta ba saboda Muslim ne kawai ya ruwaito, Buhari bai ruwaito ba. A duba Minhajul Biɗa na 7 shafi na 176 kusa da waccan yaita. To ana a ƙarshe abin da yasa na rufe da wannan, in danna muku wannan kasari ku ji abin da wannan hurtumin mutum ki, ni ban san shi ba. Kai wannan ina ka samo shi? Ai na ka samo wannan kuma ina ji Hausar tasa dai ga tabgi dadawa yake. Gashi nan wai shi akan wai Muslim ne ya ruwaito, Muslim ne ya ruwaito. Kuma nan ga Ibnu Taymiyyah, Muslim ya ruwaito, na bar muku Ahlul Baiti, ya ce ai Muslim ne kawai ya ruwaito, da haka su ba za su yi aiki da ita ba. Bari ku ji me yake faɗa.
Babu da ifi ko a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wuta ingantacce ne ko da ifi ne?
Ba sauti. Ba a ji.
Shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imam Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi nakadin wayannan hadisi, wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu.
Kudaji?
Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar nakadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanin da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna cikin wuta.
Ana ji ko Allah? Ni dai ba na ji.
Ubangiji na.
Kun ga saboda lokaci, ga hukumun layi nan shi ya sa mun shi ɗazu. Abinda za a yi, hukumun layi a auliya layi, ka sa musu, barin ba shi amsa sai ka sa musu karatun.
In na bashi amsa ai ya isa ko kwasa maganganun nasa, tunda na je ya tumbatsa har tambayoyi yake yi. Abinda yake faɗa tun ni dai na ji me ya ce a ɗazu, cewa yayi hadisi ya zo a Muslim ɗan wuta ne, su ina ruwansu, tunda Muslim ya ruwaito babu wani wanda ya isa ya hana su faɗar wannan abu ko ƙudire shi. Mabiyansa suka yi kabbara saboda murna. Sun ji da za ku ji ya sa zai sa muku. Ya ce to su ruwaitowa Muslim ne, in an isa a Musa hadisin mana, a Musa isnadin ko a Musa matanin. Na ce to ba rigima, ba mu isa ba, wane mu gurungun ɗumi, amma bari mu buga jeriyar hanya musawa har guda nawa kuma wannan maganganu da muka kan wannan hadisin yana ganin ba su ba masu neman abinci, ko shi wancan ɗin tsohon najadin ya isa ya tanka mana kan magana da muka kan wannan tatsuniyar banza da tawafi cewa shugabannin muminan duniya. Ni ba guna waɗanda Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam hadiyya gaba suke da duk halitta ba annabin ba. Allah bai da kamar sayyidina Abdullahi, saboda ya bashi abin da bai ba kowa kamar sa ba. Allah bai da kamar na Amina. To amma kar mu ja da yawa, cewa yayi a Muslim ta zo hujjarsa kenan. To bari mu buga jeriyar hanya, tambaya yayi bari mu yi masa mu ma, in mun isa mu masa, ce ba mu isa ba, amma kai ma in ka isa ka Musa. Ka duba hadisi na 2504 a Muslim, hadisi na 2500 a Muslim. Me hadisi yake cewa? Haddasana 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 qala Amr bin Aizin anna Aba Sufyana, cewa Abu Sufyana ata Salmana wa Suhaibin wa Bilal, ala Salmana wa Suhaibin wa Bilal fi nafarin faqalu, sai suka ce wallahi ma akhadha suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akhadhaha. A Muslim yake wannan, gashi ga Muslim a hannuna, shine hadisi na 2504. Da Salmanu da Suhaibu da Bilal suka ce Abu Sufyana magaucin Allah ne da ya wajaba asara kansa, bai kamata a raga mai ba, dan shigar musuluncinsa sun tabbata ba ta gaskiya bace. Faqala Abubakarin ataquluna hadha li shay Quraish wa sayyidihim, yanzu shugaban Quraish dattijan cikin su kuke ga wannan, inji Abubakar radiyallahu anhu. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, ya je ga annabi ai ga abin da Suhaibu da Bilalu da Ammaru da Salmanu suke faɗa. Faqala, sai shi a ganinsa ya kai ƙara, ashe ƙarar kansa ya kai. Sai annabi ce ya Ababakar la'allaka aghdabtahum, ina zaton maganar nan Musa wannan da kai ta fusata su, la in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbaka. To Allah in sun yi fushi da wannan maganar ka san Allah ma yayi fushi. Anan me annabi ya tabbata Abu Sufyan aduwullahi ne, yadda Bilal ya faɗa da Salman ya faɗa da Suhaib ya faɗa. A gun Salman da Bilal haka yake, a gun annabi haka yake, a gun Allah haka abin yake. To ya za ka yi da wannan? Ya kai mai bin Muslim, ya kai mai aiki da hadisi, ya kai Ahlus sunna mai dogon gemu. Ga wasu ruwayoyin a Muslim. Ishe wannan meye matsayin wannan maganar a gunka? Muna jiran amsar ka tukun kafin mu tattauna da kai kan wancan. Ba su kaɗai aka ruwaito ba, ga wani shi ma an ruwaito cewa magaucin Allah ne. Ka yadda magaucin Allah ne, to ka fito ka faɗa mu ji dan mu san kana bin hadisi. Baka yadda ba, to ka fito ka faɗa mana hujjarka, sannan mu kuma mu zo mu kara namu gwanayen. Kai gwanin ka Abu Sufyan, mu gwanin mu Sayyidina Abdullahi baban manzon Allah da Nana Aminatu babarsa, mu ne su ne namu gwanayen. Ka fara kara naka, komo baya kuma ka duba hadisi na a Muslim, iya Muslim na tsadan cewa a Muslim aka rawaito. Ka duba hadisi na 2290, haka ka tafi da 91 da 93 da 94 da 5 da 6 da 7 da 8 da 302 da 304, duka a Muslim duka. Kuma ko sani waɗannan asanidu ne tabbatattu da babu rawa a cikinsu. Ga abin bari mu na ƙarshen. Ya ce mai layari danna alayya alhauda rijalu mimman sahabani, wasu za su zo tafkina daga wanda muka zauna tare daga sahabbaina, hatta idza ra'aytum wa rufi'u ilay, sai an zo min da su, iqtuli duni, sai a baza masu a kore su. Fa qul ay rabbin cewa Ubangiji usayhabi usayhabi, Sahabbaina ne, sahabbaina ne. Fa yuqalu li innaka la tadri ma da su ba'daka, in ce ban san abin da suka fara ba a bayana. A ɗaya riwayar fa aqulu fasuqan fasuqan fa yu'khadhu bihim zata shimali, sai in ce ku yi nesa, ku yi nesa, sai ai wuta da su. To kaji yan wutan da yawa, ba waɗannan da kake kabbara kawai ba ne. Muslim ya ruwaito yan wutan. Inda gaske dan Muslim ya ruwaito kake cewa da na Amina yan wuta, inda gaske dan Muslim ya ruwaito kake cewa da Sayyidina Abdullahi dan wuta, ya ruwaito za a zo da tawagar sahabbai ai wuta da su, ka yarda da wannan? In dai hadisin Muslim shine ga daraka ga wannan a Muslim, ko baka yadda ba? To in baka yadda ba kana da magana ka yi ta yadda kake ganin zaka iya tauna ta kan waɗanda suke gwanayenka. To mu kuma iyayen annabi gwanayenmu ne, za mu tauna wancan hadisin mu ma. Kuma ƙaryarka duk tsawon gemun ka ce kai zaka iya tauna wannan hadisan, mu ba za mu tauna wancan na ƙarya ba, waɗannan kuma gaskiya ne, dan su ba za su taunu ba. Allah ai ba ai malamin da zai tauna su ba a ban ƙasa, na rantsi mu, sai dai inda fitsara da cin mutunci da jahilci, amma da ilimi bai isa ba. Hadisi yana cikin Muslim din, ina ta ƙoƙarin neman sa lokaci ya ƙure, amma ga lafazin sa. Inna Allah hasdafa, Muslim ya rawaito shi, min walad Ibrahim Isma'ila, wasdafa min Kinanata, wasdafa Kinanata min bani Isma'ila, wasdafa min Kinanata Quraishan, wasdafa min Quraishin bani Hashim, wasdafa ni min bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Kafin ka ɗago mana hadisin yan wuta ne, ya za kuma da wannan hadisin ya ruwaito shi. Allah ya zaɓi a ‘ya'yan Ibrahim ya zaɓi Ismail, a ‘ya'yan Ismaila ya zaɓi Kinana, a cikin Kinana ya zaɓi Quraishu, a Quraishu ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim ya zaɓo ni. Don haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Tambayar da muke wannan malami bazan fare mai dogon gemu, wanda ya tumbatsa yake cika baki iyayen annabi yan wuta ne, mabiyansa na kabbara dan daɗi. Muna ce masa ya ba mu amsa, wanne za mu ɗauka hadisan nan na Muslim? Yadda ya ruwaito wancan ya ruwaito wannan. Cewa annabi ya ce kuma zaɓaɓɓu ne daga ba ma irinsu, domin ana ƙasa ana daɗa tankaɗewa. Su wannan su ya yadda wannan ya fito daga tsatsan kai tsaye, wannan kuma a cikin mahaifarta aka yi ƙyanƙyasa. In dai ba kana son ka ce mana kidahumin Allah muke bautawa ba, tun daga annabi Adam annabi ya ce ake zaɓe-zaɓen nan, daga waccan ƙabila zuwa wannan, daga wannan kaka zuwa wannan, har ƙasa sai da aka tantance, har gari, har lokacin da za a yi haihuwar sai da aka zaɓi lokacin da ya fi kowanne. Sai tsohon da zai haihuwar daga ruwan jikinsa aka yi halittar, da dattijo wadda a mahaifarta aka tsara halittar, ta ɗauke shi wata tara ta haifo, kuma ya ɗebo ‘yan wuta mushrikai. Kai wani irin dabba ne kai? Ba za ka gane waccan ƙarya ba ce, saboda dole waɗannan hadisan ba za su haɗu ba. A ce musu zaɓaɓɓu, a ce musu kafirai ‘yan wuta, ba za su haɗu ba. Dole mu ɗau ɗaya. Taka in kai wancan ya maka, mu kuma ga wanda ya mana a Musulun ɗin, cewa na Amina khiyarun ce min khiyarin min khiyar, Musulun ɗin ya ruwaito ta. Inda warkarewar Musulun wannan mata na ciki, waccan da ta maka ka ɗauka ba ita kaɗai bace, da wata ga watan kuma da yawa. Wannan na takaita ne abin da Muslim ya kawo. Akwai ruwayoyin da yawa da suka fi wannan ma inganci da ba a Muslim ɗin ba. To ya za mu da su? Su wannan ba annabi ne faɗa ba? To banda kuma kun san dai a Muslim ɗin ba lokaci, barin ƙyale ku haka saboda lokacin tashi. Kun san a Muslim ɗin an yi maganar akwai waɗanda za a waro guda 12, annabi ya ce wallahi ba za su ga aljanna ba da ida su ganta, sai raƙumi ya shiga kafar allura, kuma hadda Abu Sufyan a ciki. Ya zami da wannan hadisin? Yana cikin Muslim, yana cikin Muslim. Sai kawai na Amina ka gani a Muslim shi kaga ka yada. Ha, baka ga hadisin yanzu dan wuta zai bullo ba, shi ma ya inganta da isnadin da yafi wancan sau dubu ƙarfi. Waye bullo? Ka bincika, tunda yana ta magana ba a bincike, ba a bincike. Abin mamaki sunayen ma da yake faɗa ba daidai yake faɗa ba. Yana cewa Abdullahi dan Luhayyu. Waye yake Abdullahi dan Luhayyu? Ba haka yake ba sunan. Kana magana bincike sunan mutanen da ga baka san shi ba. Annabi ya ce dan wuta zai zo, wani ya zo da isnadin da yafi wannan ƙarfi. Me yasa an kana hadisin kake karyata shi kai? Saboda shi wannan wani abun ka yafi tsohon ma'aikin Allah daraja a musulunci. Zaka iya cewa da iyayen annabi ku duba wannan lalacewa.
Yan bar waɗannan masu cewa da Sayyidina Abdullahi yan wuta an dawo kanmu, wanda mu hadisai ne ingantattu. Ya gansu akan raƙumi ya ce da mai jan da na kai da mai kora dutse na nuni ya inganta. Kuma bayan wannan a aikace ko annabi faɗa ba aikinsu ya nuna cewa su ɗin ne. Dan mai cewa wallahi har yau zuciyata ba ta yi imani ba kai annabin Allah ne, yana cikin Ibn Hajar. Mai cewa a ransa ya gana abin annabi, wai da mai wannan mutumin ya nasara kanmu, ina ma an kuma samu runduna an afkamar, duk yana cikin Isaba. Ta kai ga yayi maganar da annabi ya naushe shi a jama'a ƙirji, da mai Muhammadu ke galaba kanmu, ya ce da Allah ya galaba kanku, ina ma an samu ƙarfi in kuma afka mai. A zuciyarsa yake faɗa, bai faɗa a fili ba fa. Annabi kawai amsa ya bashi yadda kar ya bashi amsa. Ina ma an kuma samun rundunar afka mai da yaƙi, sai manzo Allah kawai aka ji ya ce in ko da za ka yi da Allah ya kuma tabar da kai. Shi ake ta ɗagawa ga iyayen ma'aiki Allah na ƙar da su. Duk abin da ya danganci manzo Allah, Abu Dalibin nan mun ji kun ce bai imani ba, kun kar da shi, su kuma waɗannan ba su riƙe shi ba. Ya ce ba za a ce musu ahlul fatara ba, me sunan su? Mu da ma ce musu ahlul fatara, mu abin da muke kiran su shugabannin mu'minai. Ni a fahimta ta babu mamaki, wallahi alam, gaba suke da annabawa, ba wani abu da zai mai da shi ba ko nesa, su zama gaba suke da annabawa. Amma in ya zama na annabawa sun fi su, to daga annabawan ko ba za a samu wani sama da su ba. In ba su fi annabawa ba, to ko ba za a samu wani da ya fi su ba kuma bayan annabawa. Khiyarun min khiyar min khiyar. Kuma duk waje wannan gefe, in an koma ta wani hadisin ma, akwai hadisin da ya ce ma baban annabi annabi ne. Akwai hadisi wallahi kuma ingantacce da ya ce baban annabi annabi ne. Kowa ya yi zala su ji wannan karatun yau su kwana makoki. Na kuma gaggabo wata, ga wata na kuma gaggabowa, hadisi ya zo da ya ce baban annabi annabi ne kuma sahihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kafin a fita tsaya a tsaya a tsaya. Ran Laraba za mu fara makarantar Saniyatul Wada'i Islamiyya, kuma nasa an buga form a ga duk mutanen unguwa da makota. A ina ake sai da kantin gani ko? A nan shago ake sai da form ɗin nan na Saniyatul Wada'i da za a fara ran Laraba, makarantar Qur'ani da hadisi da za ta koya wa yara san annabi, da Qur'ani da ilimi da san annabi. Addibu auladakum ala thalathi khisalin: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti nabiyikum wa tilawatil Qur'ani. To za mu buɗe ta ran Laraba a wannan gu, kafin Allah ya kawo kuɗi da za mu gina ta a wancan gu. Muna ta ƙoƙarin samun ɗan abin da za mu fara aiki, Allah ya kawo mana kuɗi da za mu yi. Amma kamin kuɗi su zo mu fara gina Saniyatul Wada'i, za mu buɗe makaranta a fara ta. To abin da ya rage, ni na fita, ku kuma ku fitar da kanku, ku tsaya, ku kawo 'ya'yanku, ƙannanku, 'yan uwanku duk kusa, ku ga tabbata cewa kuma kun dafa wa shirin nan. Ni na fita, abin duk da zan yi na fita, na fita, na kwato muku gu daga gun azzalumai, kuma gashi na ajiye muku kayanku, kuma na buɗe makarantar, kuma na shirin aji asusun gina muku ita. Saura kuma ku abin mutane cewa da a gama wannan ku ki dafawa, ku ki kawo 'ya'yan naku, ko ku dinga jirwaye, yau su zo gobe ba su zo ba. Ni dai abin da duk zan yi na yi, Allah na yana gani na fita. Ga ta nan Laraba za a fara, kuma ga fili nan zan sha Allah muna roƙon addu'ar ku mu samu kuɗi a kusa mu fara gini. Illa abin da ya ragu kuma ni yanzu na ga da gaske ku kuma kuke a aikace, zan gani ba a kabbara ba, zan ga 'ya'yan naku an kawo su makarantar, an musu uniform, an sai musu littattafai, suna tuwa akan lokaci, kuma duk wata suna biyan kuɗi kan lokaci, ko sai ana rigima da ku. Domin dai ba za ta yi ban ɗau malamai dinga biya, sai dai ku ku biya su. Ni ma ta kaina nake. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Kun sarari karatun littafin Algunya wanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Ni Auliya Allah Recording Center da muku wannan karatu, kuma an yi wannan karatu ranar 8 ga watan 2 2015 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lamba waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan sarkin Ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.